Ya.
Wani.
Ni yau ai gani nake wannan fara'a taki ta ƙi ƙarewa. Duk ta menene?
Yau da ne mun kwana cikin farin ciki daga ni sai kai.
Ko da kyau, alhamdulillah, gaskiya dai kam mun yi kwanan nutsuwa, ba wata damuwa.
Gaskiya dai an ɗan kwana biyu. Amma kuma ka san mene? Ni fa zaman daga su duka zaman da suka yi, ni ba wanda ya dame gaskiya. Ba wani damu na suka yi.
Ke dai.
Allah.
Ai diya shi yasa kike ƙara shiga da ni. Kina da haƙuri da kawaici.
Ba. A'a.
To yanzu ni zan fita.
Za a tafi nemo mana halali? Allah ya tsare mu ne. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da abin da ake nema. Allah kau da idon makiya. Allah ya tsare mun wannan idon naka daga kallon 'yan mata.
Diya ke yanzu wanda yake da ke, wanda ke da zan kaɗai ɗaya irin ki, me zai kai idon shi kan wata? Wanda yake da dami me zai da kala?
Ba samun kai, ba samun kai. Ka san matar taka ne akwai kishi wanda ina kaffa kaffa da kayana. A ban min kayana.
Gaskiya ne. To shi kenan. Wannan yabon naki to. Ko dai komawa zan in zauna.
Wallahi wani da zan so haka, amma kuma a fita ɗin ya fi.
Gaskiya dai gara in fita. To yanzu kin san me zaki min, me zaki girka min? Yau so nake in tuna ba wani girki da kika taɓa min.
Yaushe kenan?
Ranar kwana ɗaya, biyu, ranar kwananki na uku a gidan nan, wanda kika fara girki.
Na tuna shi kake so kenan.
Yauwa, ai ba zan taɓa mantawa ba, har yanzu ina santin shi.
Ba ka da matsala. Bayan na haɗa maka shi a gefe zan ma da biyu daban special one naka kawai. Ai girman ka ne ka fi haka.
Na zama ɗan gatan diya.
Ina tantance ina da wani wanda ya fi ka ne wani.
Allah ya bar mu ki.
My ƙwallon ƙwal. My one and only.
Ni kaɗai?
Kai kaɗai fa. Allah ya wani farin ciki da ke gare na fama. Ai har gate zan raka ka ina ta ma addu'a Allah ya kai ka lafiya, Allah ya tsare min kai, ya ba da abin da ake nema. Ya kau da idon makiya, ya tsole idon su daga kan mun miji, shi ma ya tsare mun idon shi daga ganin wasu 'yan mata. Tsare min kai? Ya tsare min kai wani?
Assalamu alaikum. Diya.
Sannu da zuwa.
Na kasa ƙiftawa.
Na canza ma daga yadda ka sani ne.
Irin wannan cancaɗa kwalliya haka kin ga inda kika dawo?
To duk kai kaɗai aka yi shi.
Haba, masha Allah.
Ta ma kyau?
Fiye da da.
Buri na kenan. Wani na ya kasuwa.
Alhamdulillah.
Ya gajiya.
Hello, ya gida.
Ya fama da jama'a.
Alhamdulillah.
Ba ni labari 'yan mata nawa yau kai.
Ni ba ni da su.
To su kuma ba su zo sun ce suna son ka ba.
Wane mutum?
Ka tabbata.
Kin sa matakan tsaro.
Ka tabbata.
Sosai.
Ka san iyalin naka akwai kishi.
Haka nake so.
Honey. Girkin ka is ready?
Wai kina nufin abinci ya zama ready?
Ya sauka har da ƙari.
Har da ziyada?
Har da ziyada. Har da ziyada ne.
Kar sangartar ta yi min yawa fa.
Yanzu abin da ya kamata shi ne kaga sai miƙa kake da gajiya. Ruwa mai zafi.
Na gaji.
In je ka samu ka yi wanka, ka fito, ka zo ka ci abinci.
To diya. Ai.
Akwai gajiya ko?
Je.
Eh mana.
Yawwa, Diya. Kai. Wato wanka ni'ima ne. Kai. Ta. Diya. Ina kayan abincin? Ke da na ce kika ce in watsa ruwa kafin in zo, komai ya zama ready ko?
Eh, na aje kuma na kwashe. Na fasa bayarwa.
Diya. Ban gane kin kwashe ba, me ya faru?
Ai ka yi ta ganin wayan kenan. Wallahi, ka yi ta ganin wayan kenan, Hafizu.
Hafizu.
Ba sunanka ba ne? Ina ce Hafizu har wani abun mamaki ne? Hafizu.
Diya, haba Diya, ya zan dawo faran-faran cikin farin ciki da annuri kin tare ni, kuma daga in yi wanka in fito sai in ga kin kicin kicin.
Ka fara bincika kanka tukuna.
Ban gane in tuhumi mene miki? Diya, idan wani laifin ne ai sai ki sanar da ni abin da ne, amma haka kawai lokaci ɗaya ke kamar mai iskokai.
To wai sani ko aljanu ne? Na ce wai sani ko aljanu ne, Hafizu? Ko ba aljanu kake magana ba? Ina tunanin su ne a kaina. Ko bulukiya. Ai ka san kukar bulukiya ko? To ina tunanin har da ita a kaina. Ka fara bincikar kanka, na ce ka fara bincikar kanka, kai Hafizu, ka fara bincikar kanka kafin ka zo ka tsaya ka tsare da wasu tambayoyi.
Akwai matsala, amma kin ga dan Allah ki yi haƙuri da wannan, idan wani abin ne miki a matsayina na mijinki ai sai ki sanar da ni mai maslaha, amma ki zo ki mun tutsu lokaci ɗaya.
Ai baka ga komi ba tukuna, na rantse da Allah. Hafizu, ni Maimunatu na sha alwashi a kanka, wallahi baka ga komi ba.
Haba Diya, yanzu irin waɗannan kalaman su rinƙa fita daga bakinki.
Sun fita daga bakin na, Hafizu, daga baki na suke fita, ni Maimunatu daga baki na suke fita, sai aka yaya.
Hafizu.
Hafizu, ba sunanka ba ne? Dan na ce Hafizu ba sunanka ba ne kake wani nanatawa? Na faɗa Hafizu.
Amma dai duk abin da mutum ya ai ba za a hukunta shi da laifin da bai san yayi ba, sai a sanar da ni mene.
Ka tsaya ka fara bincikan kanka tukunna kafin ka zo ka fara tambaya na. Ka binciki kanka. In ka san kayi mai kyau zaka ga mai kyau ai. In kuma ka san kayi mara kyau dole ka zargi kanka. Ka fara zargin kanka farko kafin ka zo kana tambaya na me kai me kai.
To me na yi?
Ka fara tambayan kanka. Me kake bubbunnewa a ƙasa? Hafizu, me kake bubbunnewa a ƙasa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har kawai.
Shi ne za ki buga tsaki ki tashi ki abin nan zan biyo ki sai ki datso ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diya. Diya. Ah! Subhanallah. Me yake faruwa ne? Ya haka? To, wannan ko ga motai. Ya.
Wato abokina, abin nan fa ya bani mamaki.
Ai na gaya maka tun da nake da Maimunatu ba ta taɓa ɗaga min hankali irin nan abu. Mun rabu da ke lafiya lafiya. Ni ban san ne mata wani abu. Haka kawai lokaci ɗaya ki ƙirƙirar min tashin hankali. In ka ji kalmomin da take jifa na da su, abin ya yi muni. Ko wanda aka yi auren ƙiyayya ba za a faɗa wa haka. Bari ni da muke auren soyayya da ita.
To amma abokina, abin da ban tambaye ka ba. A binciken da kai babu wani kamar irin misali abin da yake faruwa tsakaninsu da Umma ko kuma zuwan Batula gidan da wannan saurayin nata, ba ka tunanin wannan abin ne ya ɓata mata rai?
Gaskiya abin da ya sa hankali na bai kawo wannan ba. Lokacin da zan fita daga gida, lafiya muka rabu da ita. Cikin mutuntawa da girmamawa da nuna kulawa. Still da na tashi daga kasuwa na dawo gida, rimi-rimi ta tare ni. Ta ce min abinci ma ya zama ready, na ce to ba zan ci abinci ba sai na yi wanka.
To abin mamakin kafin in shiga wanka fa in fito. Ina fitowa na ga mutuniyar nan ta rikice, ta canza, ta fitittike kamar ba ita ba. Ka sa in kawo.
Kuma lokacin da ka shiga wankan baka ji sallama shigowar wasu ba?
Gaskiya ba na tunanin wasu sun shigo gidan nan don ban ji alamar motsin mutum a gidan.
To amma baka tunanin ko da ka aje wayarka ne ta ɗauka ta bincika, duk da dai bana zargin ka da wani abu, amma ka san mata, baka tunanin ko wani abu ta gani a wayar taka ya sa ta wannan ɓacin ran?
To ka zo da magana, amma abokina abin tunani kai dai ka sani ni ba mu'amala nake da wasu mata ba. Ba wata budurwa gare ni da nake wasu maganganu bari a ce ta ga wani abu ko na batsa ko wani abu da bai dace a wayata.
Gaskiya dai.
Shi yasa ni duk ba zan kawo wannan.
Amma dai
Yadda zan yi da ita ta sanar da ni ma in san laifin da mai taƙi.
Amma dai gaskiya abin da mamaki. To yanzu me shawararka? Amma ga wata shawara. Ni a nawa ganin ka ɗauke ta da safe in za ka fita. Wala Allah ƙila ɓacin ran yana da nasaba da rashin fita. Ka gane? Ku ɗan tsaya a hanya kuna tafiya ta ga wannan abun a sai wannan abun har ku je gidansu. Sai ku sallama da Umma ka ajiye ta. Sai ka ce Umma ga ta nan in Allah da na dawo da yamma zan zo in ɗauke ta. Da yamma in ka dawo, ku sallama da Umma ka ɗauke ta ku dawo gida. Washe gari sai ka ƙara dawowa wajen Umma ka gaishe ta. In dai har Maimunatin ta gaya wa Umma wani abin da ya faru a wannan lokacin, to insha Allahu baban nan tata ba za ta ɓoye ma komai ba. Ni ina ga ai hakan.
Amma fa ka zo da shawara, to abin nufinka kar ma in sanar da mahaifiyar kuna da saɓani da
Kar ka sanar da ita, eh, kar ka sanar da ita. Kar ka sanar da ita.
Gaskiya haka za a
Eh, ka san matan wallahi wasu abubuwan sai ka tsaya ka yi nazari sosai. Ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, su a wajensu wani babban abu ne.
Ai abin da za a yi ma tashi zan koma.
Ba ka zauna yau mu wuni a nan ba?
A ina ni ina wuni. Ai ni yanzu in ba gani ne Maimunatu ta dawo hayyacinta ba ba za ka ga nutsuwarta ba.
To insha Allah komai zai daidaita.
Allah ya sa.
Ga kaya nan ma kwana biyu baka shigo da wannan kwastomomin naka ba.
Kuma ka san muna ta waya da su?
Eh.
Kar ai za su zo next week za su shigo.
To ka gane zan tura ma kayan da muka samu zan tura ma su sai ka tura musu. Wala Allah kila kafin su zo ma sun zazzaɓi kayan da suke so. Abin da za mu yi kenan insha Allah.
In tura musu in suka yi selecting ne bi kan su zo ma kaga.
Insha Allah.
Haɗa musu.
Eh.
To haka za Ba Yadda ake ciki za mu yi.
Abin da za a yi kenan. Na gode da ziyara. Insha Allah. Masha Allah. Bari in taka ma.
To ba laifi. Ya Allah. Diya. Diya. Ah. Wai dama kina nan? Ina ta magana tun ɗazu har na shirya zan fita. Kai. Shi ko ɗan karin kumallon ban samu ba.
To da kake ta jira me zan maka? Eh? Da kake ta kwala min kira kamar tsohon makaho, me kake tunanin zan maka, Hafizu? Me zan maka? Me zan maka na ce?
Ban gane me zaki mun ba, ya mutum da iyalin shi ki rinka tambayar me zaki mun. Na ga ko karin kumallo fa ban.
Ko turu ne kai, ka shiga ka girka mana. Ko baiwa aka ajiye maka da zai tsaya maka girki? Ka shiga ka girka mana, ba gidanka ba ne, ba kicin ɗin kai ka gina ba.
Ka shiga ka girka abin da kake so, amma ni in girka maka har abada.
Diya, ni tun jiya na rasa fushin nan na menene, na yi na yi da ke, in wani abu ne ki sanar da ni mana.
In kuma ban sanar ba, zan da ku? Kai yaro ne? Da sannu, da sannu Allah zai gama bankaɗo duk wani munanan ayyuka da kake aikatawa. A bayan ƙasa ba, da sannu zai tona su. Hai, inna lillahi. Kaga, ka wuce ka tafi Hafizin, tafiya za ka yi. Ba na son iya yi da manyanci. Ka gane ai. Ka san komi kana wani babbasarwa. Ba na son rayuwa da irin haka.
Abin har ya kai haka?
Ai ya fi haka, wallahi ya fi haka, kuma da a sannu Allah zai tona ma asiri, wallahi, a sannu. Ka kama hanyar ka ka wuce ka tafi.
Shikenan, sai na dawo.
Haba, rayuwa da iya ba na son iya yi, ba na son kumbiya kumbiya, ka san komi kana nokewa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gidan shiru, ni tun a waje na yi sallamar, na yi sallamar. Kai? Kai? A ƙofar ma a kulle take. Ina ta yi wannan kuma bata sanar da ni za ta fita. Bari in kira layinta in ji. A'a, ai da mamaki. Har ta katse ma ba ta picking ba. Zan sake jaraba. Wai bari Allah nan me yake damunta ne? Maimunatu anya ba wasu ba ne suke ƙoƙarin canza mata tunani. Yaushe har ta zama za ta iya gaban kanta ta fita ba tare da ta sanar da ni ba? Akwai matsala. Kai, akwai matsala. Yawwa, Maimuna.
Hafizu.
Daga ina kike?
Kamar ya daga ina nake? Ka ajiye ne dan ka na mun tambayoyi daga ina nake? A'a. Ka ji mutum da ƙarfi hali.
Ya ina matsayin mijinki.
A'a, dakata, dakata, dakata Hafizu. Ba na son wannan ƙarfin hali, ba na son shishigi da cusa kai a abin da ba naka ba. Ina ruwanka wani daga ina nake? Dan na fita kana da hurumin da zaka tsaya kana tambaya na? Bayan ni ban tsaya na tuhume ka ba, kai kake tunanin zaka sa ni a gaba kana mun tambayoyi wani wai daga ina ke, daga ina ke? To daga inda ka aiken. Ai ka aiken ko? To daga inda ka aiken nake.
Ban gane ina ruwana daga inda kike ba. Mijinki ne fa, ya kamata in san ina za ki sai ki sa ƙafa ki fita.
Ƙafar ka na sa kotawa. Ina tunanin dai ƙafa na ne wanda Allah ya halitta min a jikina ba naka ba ko?
Kin ga Maimuna, ba fa zan lamunci wannan ba.
To ka ɗau mataki man.
Ta yaya ina matsayin mijinki ki sa ƙafar ki ki fita? Duk abin da zaki zan jure, amma ba zan jure ba.
Hafizu, karkari ka ce saki ne, ka biyo ni da takardar sai me? Zan shiga cikin ɗaki, in ka ga dama ka bani farar takarda rubuce da saki uku, ka gani zan ƙara minti 2 a cikin gidanka? Hanyi za ka zaga namiji 10 ba uba 10 ba ne, namiji 10 ba uba 10 ba ne Hafizu.
Yau ni kike cewa in sake ki da bakin ki?
Na faɗa ka sake, namiji 10 uba 10 ne? A'a, ka ji min mutum, ka banni in ji da abin da yake damuna. Ka banni in ji da abin da yake damuna, ba na son iya yi da nunkufurci da makirci. A'a, ka ji wani ƙarfin hali. Tsaban iya yi da shishigi, me ya shafe ka a ciki? Me ya shalle ka? Na sa ka a ciki ko na tsomo ka a ciki? Kawai ka ɗauko wani tsomo tsomo kafa ka zo kana ce min wani wai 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 wani menene menene daga ina ke wai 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 wani hurumi. Ka tsaya iya matsayinka tun da dai ni ban tuhume ka, kai baka ka tsaya ka tuhume ni ba. Ƙarƙarin ta saki ne Hafizu. Ka daɗe baka tafi ba, ka daɗe baka tafi ba Hafizu. Har za ka tsaya kana ce mu kan bala'i. Amma lalle ma na yi sanyi.
Kawai ka zo ka sani a gaba ka tsiyan da wani tambayoyi, wani wai daga ina ki, daga ina. To daga inda ka aike ni karkari ka ce saki na Hafizu, ka biyo ni da takarda ta cikin ɗaki saki uku, ka gani zan ƙara minti 2 a cikin gidanka. Ba na son rayuwa da iya yi. Baka ji ba. Hafizu. Baka ji ba.
Hafizu Gatsal.
Me ka kira mama ka gaya mata a waya a kaina?
Kuma idan na kira mama sai me abin tuhuma?
Me ka kira ta ka gaya mata? So nake ka faɗa min da bakinka, me ka kira mama ka gaya mata a waya a kaina?
Yanzu Maimunatu, dan na kira mama laifi ne? Na gani ma ai mama na ce ko?
To ina so ka sani, in ma baka sani ba. In ma wata kitimurmurar kake kullawa a bayan ƙasa, za ta fito. Shi Allah baya zalunci. As time goes on, duk abin da bawa yake aikatawa sai ya bayyana.
Diya, sunan wa ni'mal wakil. Diya, ni na kasa gane laifin mene miki. Kuma na ga mama da kike ta magana a kanta, jiyan nan fa nai nai da ke mu je in kai ki wuni, kika ce ba za ki ba. Shi ne fa kiran da ne mata, ba wani abu ba ne. Kina ta tuhumata, kina jifana da kalmomi wanda ba su dace ba. Bai kamata ba. In wani abin ne miki ai sai ki sanar da ni.
Kai yaro ne? A cikin abubuwan da kake aikatawa na gaya maka ka je ka bincika. Mummuna daga cikinsu waɗanda kake aikata a cikin munanan wani ya fito bayan ƙasa.
Yanzu mama da kike magana, jiya fa ba na yi na yi da ke fa jiya mu je in kai ki ki wuni, in na dawo mu ɗauko, kika ce ba za ki ba. Shi ne fa kiran da ne mata na sanar da ita, ni ba wani dalili ba ne na.
Na gaya maka dai, na gaya maka. Kuma wata ƙullalliyar kake ƙullawa za ta bayyana wallahi. Sannan duk sharrin da zaka ƙulla, Hafizu ba zai taɓa zuwa kan Maimunatu ba, sai dai ya tsaya a iyakanka. Wallahi tallahi.
A'a. Sai kamar ƙwanƙwasa ƙofa ake. Dan Allah mu fahimci juna ni da ke. Ki daina min.
Salamu alaikum.
Ina zuwa dai, na ji ana sallama. Bari in dawo.
A haka kamar na Allah. Amma Allah kaɗai ya san me yake kulla a bayan ƙasa. Wai ni kamar ni Hafizu zai ci amana. La ilaha illallah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Assalamu alaikum.
Barka dai.
Barka dai.
Barka, an wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gajiya, barka da safiya.
Ya al'amura?
Wallahi alhamdulillah.
Ban gane fuskar ba kuma.
Eh, gaskiya ne. To da farko dai sunana ASP Bashir Ahmad.
To, sannu da zuwa. Lafiya dai ko?
Eh, lafiyar ce ta kawo mu. Da farko ko ka gane wannan number?
Wannan lambar matata ce, na gane.
To alhamdulillah. Don haka muna gayyatar ta zuwa ofis ɗinmu. Ka shiga ka fito mana da ita mu tafi.
Matar tawa yallaɓai?
Gaskiya ne wannan.
To, yallaɓai, in ba damuwa da Allah, to ko zan iya sanin abin da ta yi? Tunda ka ga ai in ma wani abu ne na sulhu sai mu maslaha a nan, ba sai an je can ɗin ba. Ko?
Eh, idan kai baka san me ta yi ba, to ita ta san me ta yi. Don haka ka shiga ka fito mana da ita, kawai mu tafi da ita.
Eh, haka ne. To da Allah yallaɓai, idan ba damuwa, saboda abu dai na maslaha, ina ganin in ma wani abun ta yi, da Allah a yi mun bayani. Kaga in ta kama sai mu kashe magana a nan, ba sai an je can ba, ai ina ganin kamar zai fi.
Kai za ka koya mana aiki? A ƙa'idar aikinmu sai ka zo da ita har ofis ɗinmu. Idan kuma kai ma za ka yi mana jayayya ne, da kai da ita mu mun san ya za mu yi.
A haba yallaɓai, ya za in muku jayayya? Ai ba magana jayayya. To ba laifi, bari in magana da ita sai mu fito.
To kai magana da ita.
To ba laifi.
Assalamu alaikum. Ya. Me ya haɗa ki da 'yan sanda?
'Yan sanda kuma?
Eh mana. Yanzu ba kin ji an yi sallama ba? To da na fita ɗan sanda na gani kuma ya ce ke yake son gani.
To akan wanne dalili, akan wanne hujja ɗan sanda zai zo ce yana son gani na?
Ni ma ba cewa ne wani abu kika yi ba. To amma ai kun ga kun sa ni a ruɗani. Shi can ya ce min kin yi laifi, ki kuma na tambaye ki kin ce ba abin da kika yi, ya zan in gane gaskiya?
Ni suke son gani a ofis? Haka ba abin ni da zai kai ni ofis ɗinsu. In je musu ne, wani na kashe?
Yanzu dai cewa suna son ganin ki a ofis. To kin ga me zan je in ce masa?
Ofis ɗin 'yan sanda? To mu je. Ai dai yanda na je haka zan dawo ko? Ba za dai a gutsire ni ba, ba za a yanken ba, ba abin da aka isa amun ko? To mu je, ai ba tsoron su nake ba. To ni dai na san ba abin da na aikata.
Yauwa to ko ke fa eh. To amma dai kiya je ki ɗan sa hijabi ko don na san wannan kwalliyar ai tawa ce.
Haka kuma? Ni in tsaya maka kwalliya? Akan wane dalili?
Ni ɗin? Ba Maimunatu, ni ne fa mijinki.
Miji? Ai tuni na aje ka a gefe tukun sai na gama bincike da hasashe a kanka. Ina da kokonto a kanka.
Shikenan.
Naka wasa ne. Wallahi. Ni? A'a. Ai kai da ganin farin ciki a tattare da ni kun yi hannun riga. Hannun riga. Ko kai da farin ciki a tattare da ni ba?
To yanzu yana jiran mu aiki, tashi ki je ki.
Zan je. Zan sa hijabi. Shi ma don cika umarnin Allah. An cika ba miji. Amma in ba dan haka ba kai ka sa ni ko ka hana ni a baka da wannan dama. Wallahi ka yi bari da daman ka ba tun yau ba Hafizu. Ka yi bari.
Ya, ni ne fa.
Kai ɗin fa.
A'a. Me ne wannan baiwar Allah? Me na yi mata? Wannan wace irin rayuwa ce? Yallaɓai, ga ta idan wata tambaya ce za ka iya yi mata ko?
Malam, mu wuce kawai mu tafi ofis.
Ofis kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ba wani ofis da zan je. Akan me? Me na yi?
Ba abin da kika yi ko? Ke, ba ke ba ma. ‘Yan kidnapping ma haka suke mana wannan gardama.
Ya haƙuri, yallaɓai. Da Allah alfarma dai zan nema. Saboda ka san ɗan adam ya kamata a ce ta san ko in ce mun san ma laifin da ta yi, saboda a zo a ce mutum ya je ofis kuma bai san abin da ya ba, ai kaga akwai ɗan ruɗani a ciki. In ba damuwa a sanar da mu.
Abin da nake so da kai, ba ita ba ma. ‘Yan kidnapping ma idan muka kama su haka suke mana wannan gardama. Don haka matarka ta yi yunƙurin yin kisan kai ne.
Kisan kai, yallaɓai?
Ƙwarai kuwa.
Ya.
Kisan kai kuma?
Ƙwarai.
Ni ba wanda na yi yunƙurin kashewa. Kar ka tura ka ƙara min sharri. Wannan ai ƙalan sharri ne. Wannan ai sharri ne.
Yallaɓai, na san matata ba yadda za a yi ta yi irin wannan laifin da kake tuhumarta da ita. Ina jin dai an samu kuskuren bayani ne. Ka ji ko yallaɓai?
Sharri ko?
Ita bace.
Duba ki gani. Kin san wannan hoton?
Ni ban san ta ba. Ban san ta ba, ni ban taɓa ganin ta ba.
Yallaɓai, ni dai na san matata ba za ta yi irin wannan abin da ake faɗa ba, yallaɓai.
Ba ita ba, ba 'yan kidnapping ba, 'yan Boko Haram ma na gaya maka idan muka kama su gardama suke mana. Kai daman na tambaye ka akan wannan number.
Eh, lamba ce.
Shin kin san wannan number?
Eh, number ta ce.
Number ki ce. Ya aka yi ta zo wayana?
Yallaɓai, ni kaina kun sa ni a ruɗani. Ya kamata dai a tantance gaskiyar bayanin nan. Ni na san dai ba abin da ta aikata, yallaɓai.
Ku wuce mu tafi ofis. Idan kai ma kuma jayayya za ka yi mana kamar yadda take mana jayayya, sai ka gaya mana, mu mun san ya za mu yi da ku.
Ofis kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ni wallahi ba wani ofis da zan je ko ba wanda ya isa ya sa in je wani ofis. Akan me? Me na aikata? Me na yi? Kalan sharri kawai. Wannan ai kalan sharri ne.
Kin ga, Idan gardama za ki mana a matsayinki na mace, muna da zaratan matan da za mu turo su har gidan nan su ɗauke ki aka su kai mana ki har ofis.
Yallaɓai, kaga da Allah a yi haƙuri, zan roƙi wata alfarma a gunka. Saboda kaga ko babu komai yanzu a ce mun jera ni da iyalina kuma ga ma'aikaci a cikin unguwa, abin zai zame mana abin aibu. Da Allah in babu damuwa kaman alfarma. Ni na yi alƙawari zan kawo muku ita har ofis ɗin naku. In ba damuwa ka kwatanta min ofis ɗin sai in kawo ta insha Allah.
To abin da zan ma tun da ka roƙi alfarma, aikin mu ce kuma muna yi. Don haka zan baka daga nan zuwa gobe da safe ka mana ita ofis. Idan ba ka kawo ta ba, kai ma abin zai shafe ka. Kai ka siya wa
Insha Allah ma ba abin da zai faru sai alkhairi. Zan zo, za mu zo insha Allah yallaɓai.
Don haka ka ƙara jan kunnen matar. Ba ita ba ma, ba 'yan kidnapping ba, 'yan Boko Haram ma haka suke mana wannan gardama.
A yi haƙuri, a yi haƙuri. Insha Allah za mu abin nan.
Za ka zo da ita ka tabbata?
Insha Allah yallaɓai, ni ma To alaikum salam.
Shikenan, salamu alaikum.
Na gode.
Sai ka zo.
To sauka lafiya.
Ina jiran ku.
To, insha Allah. Wai ke me kike shirin aikatawa ne? Me yake faruwa? Mu je daga ciki. Ina za ki zauna mu magana mana. Diya, don Allah ba dan ni ba, ki taimaka ki sanar da ni me yake faruwa. Kun sa ni a ruɗani, shi ya yi tsalle ya dire ya ce kin yi laifi. Ke kin ce baki ba. To ya kuke so in yi? Dole ina zan kama in gano bakin zaren.
Ban gane ba. Kaman yaya?
Yanzu ba za ki sanar da ni abin da yake faruwa ba?
To ya za a ce wai na aikata laifi har da wani wai yunƙurin kisan kai? Ni na yi kama da wacce za ta kashe ɗan adam ne?
Kina jin fa kalmominsa abin da yake faɗa, abin da ya fi tayar min da hankali. Matata a ce ana zargin ki da yunƙurin kisan kai? Wace irin fitina ce wannan?
Wannan ra'ayin shi ya faɗa. Kaga Hafizu, ni fa ina da kokonto ma a kanka.
Kokonto kuma?
Anya ba da haɗin bakinka kuka je kuka haɗa baki da 'yan sanda ka turo su don su zo su ɗauken ba?
Haba diya, yanzu ni kamar ni in rasa me zan yi sai in haɗa baki da 'yan sanda don a cutar da ke, me riba ta?
Za ka iya. Ai abubuwan da kake aikata yanda ka canja rayuwanka komi za ka iya aikata Hafizu. Wallahi a yanda dai na gani komi za ka iya aikatawa.
To yanzu dai na ga alƙawari ne masa. Kuma in kin san baki da laifi me ne damuwa? Mu je magana ce ta fatar baki a yi ta ta ƙare sai mu dawo, ba shi kenan ba?
Za ka kai ni abin siyarwa ce ni da za ka ɗauka a kai ka ce za ka kai ni? A'a, ka ji wani magana wai za ka kai ni, ni za ka kai gun 'yan sanda? A kan me to, me na yi, me na aikata? Wallahi ba za ni ba Hafizu, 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 wallahi ba za ni ba.
Yanzu kin fi so ki ja mana tozarci kenan a gaban mutanen unguwa. Kin ji dai farcinsa ya ce suna da zaratan ma'aikatan da za su zo.
Na ma kala da wacce za a zo a ɗauka? Ai ba wanda ya isa ya zo ya ɗauke ni. Akan me to? Me na aikata? Da ma dai na aikata ne. Sai a ce za a yi wani wannan tunda ba aikata ba ba wani dalili da zai sa a ce wani 'yan sanda za su zo su
Ni ma ba ca ne kin yi wani abu ba. Amma dai amsa kira ne. Mu je mai gaskiya me abin tsoro? Tunda kin san baki komai ba, maganganu ne na fatar baki, mu je ki amsa sai mu dawo.
Na ji, zan je. Amma ba yau. Sai a jira ni har sai ranar da na yi ra'ayi na kaina na yanke da cewa yau na ga dama in je ofis ɗin 'yan sanda tukunna in je. Amma ba wai wani gardi ya zo ko ana kitsa zance kana taya shi ko a sannan ka ce wai za ka ɗauke ni wai ka kai ni gun 'yan sanda, a'a ba ni ba kuwa sai dai wata. Ka dubi da kyau, na fi ƙarfin haka wallahi Hafizu. Na fi ƙarfin haka.
Yawwa, to don Allah ni ki daure goben da safe ki shirya mu je tunda kin ga alƙawarin da ne masa. Na ce masa za mu je daga yau zuwa gobe. Diya, Diya, ba na so ki ja min tozarci. Yanzu me kike tunani? Kina jin fa ya ce suna da zaratan ma'aikata. Yanzu a cikin unguwa a ga an zo da ƙatti ana kokawa a cikin gidana. Wannan abin ƙasƙanci ne.
Ai ni ban yi kalar matar da za a zo wai a ɗauka ba. Ka kalle ni da kyau ka gani.
Wallahi ba wata wacce za ta firgita ni ko wanda zai firgita ni da zai zo ya ce wai za a ɗauke ni har gaba na ya faɗi ko in sa ɗar a zuciya na cewa eh za a ɗauke ni, babu shi. Saboda na san ba zan ɗauku ba. Ran da na yi ra'ayi ka ƙyale ni ra'ayin kaina zan je. Amma ba wai a tasa ni a gaba a sa ni lalle lalle ana min tsiye wai in je ofis ɗin 'yan sanda, in je ofis ɗin 'yan sanda ba. Ba wanda ya isa min wannan tsiya. Babu shi. Wato. Da fatan an fahimce ni. Da ma dai ina da laifin ne in an zo an ɗan yi wannan to da amma ba laifi, ba wani wanda ya isa ya zo ya ɗora min laifin da ban san na aikata ba har da wani yunƙurin kisan kai.
Wallahi diya diya, ni ban san yaushe kika zama haka ba, da ba haka kike ba.
Dan Allah kar ka dama. Na ce zan je Hafizu, na ce za mu je, zan je, zan je ko da kai ko ba kai zan je. Amma kar a uzura mu, a bar ni ni da kaina in yi deciding cewa ga ranar da zan je office ɗin 'yan sanda. Ba wai wani ya zo ya ce wai yanzu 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 in je ba ko kuma gobe in je ba. A'a, ba shi zai faɗa mun. Ni da kaina zan yanke ranar da zan je in je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, na ji, amma dai ki haƙuri da Allah, ni ki daure ki rufa min asiri mu je a gama a kashe kes ɗin nan ki huta.
Wallahi sai na duba yiwuwar haka. Zan duba, a'a kar ma ka wani zaƙe da wani fara'a, sai na duba yiwuwar haka. Hada wani yawa to ban gama yankewa ba.
To da Allah ɗan saki ran mana haba. Diyana.
In saka mara? Ni?
Eh?
Ai kai daga nan fara'ata. Kai daga wanda ka gani a baya sun wadatar. Ai kai daga nan fara'ata kuma kun yi hannun riga. Ina faɗa ma wannan kalmar kana ɗaukan ta wasa.
Eh?
Eh. Eh. Ai ka ji ni sarai ba baka ji ni. Kai daga nan fara'ata. Ha ha. Sai dai ko in na baya. Wanda kake da shi a wayanka hotuna kenan.
Shikenan. To yanzu a ɗan sama min abin da zan ci.
Me?
Eh, na ce abin da zan ci mana, ko yunwa nake ji.
Kai ka shiga kicin ɗin mana, ba ga kicin ɗin ma. Ni zan je in sama ma, kai kuturu ne? Yatsu na fika? Yatsu biyar gare ka, yatsu biyar gare ka, don haka tashi ka shiga kicin ka girka. Ai ba baiwa ka bace ne. Eh, eh.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Lallai, haka wasa ne, ka ɗau abin da wasa, shi yasa kake haka. Ka tashi ka shiga ka girka in ka matsu ka ci, in baka matsu ba kuma ka zauna. Ma ba ci ne. Tunda ba sa a raina cewa zan girka. Ba wanda ya isa ya sa ni kuma ya ce zan girka wani girki, ehe, ba girka zan ba. Gani na ake kaman ban iya masifa ba, in na birkice masifar kanta, wallahi tsoron tunkara ta take. Kawai a kiyayen. Eh, a kiyayen.
In kike kaɗe wa ƙura ko?
Da akwai ƙura a jikina ne? Ko ka ga ƙura a jikina? Da riga na dai ba za ka hana ni ba.
Rufo ƙofar ma kika yi. Me haka? Yallaɓai, wallahi ni dai a sani na da Maimuna mutuniyar kirki ce. Baiwar Allah nan ko cacar baki ban taɓa ji ta yi da wani. Amma laifi irin wannan a ce yunƙurin kisan kai, abin ya yi muni. A dai bincika yallaɓai. Mace ce ba.
Kaga malam, mutum a kowane lokaci zai iya canjawa. Ke, sauke ƙafarki. Ko an gaya miki nan gidanki ne? Ke tun da mimi ki amsa laifinki, kin ki amsawa. Kin san wannan lamba? Ka ji ko?
Na ji yallaɓai, amma abin mamaki ita lambar da kace ta kira ɗin an tabbatar ita.
Ita ta yi kiran?
Ba ka yi mamakin ya aka yi muka samu lambar ta ba, sai lambar da ta kira.
Kuma haka ne kuma.
Mun yi da ke, kin ƙi faɗa. Salamu alaikum. Officer, turo mun patient ɗin nan ta bayan kanta.
Maimuna mutuniyar kirki ce yallaɓai. Ko cacar baki ban taɓa ji ta yi da wani ba. Maimuna ni ko ɗan Karota ban taɓa faɗa da shi ba, ga ni a station saboda ke.
A hakan ma kai ne ka ja muka sauƙaƙa mata, saboda mun ganka kamuli. Amin wa alaikum salam.
Ga danga?
Kin san me kika aikata mata? Magana nake miki, kin san wannan?
Yallaɓai, kada a ce ita ta yi mata wannan raunin.
Yanzu za ka ji. Ke me ya faru tsakanin ke da ita?
Kawai ta kira ni a waya ta ce za ta kawo min wani saƙo. Kawai na fito in karɓi saƙon.
Ban gane mu ƙarasa daga ciki. Tunda an ce miki daga waje na fito ko? Me ya haɗin ki da numban mijina? Me ya haɗa ki da mijina?
Wane ne kuma mijinki?
Amma ke kin ma fi renin hankali, renin hankali. Ni za ki kalla ki ce wa mijina? To ina nufin Hafizu mijina wanda kika tura wa text kin yi tunanin ɓata gari ne irin ki, wato ya same ki a hotel.
Ke malama, da Allah dakata, ni fa cewa kika zaki zo ki kawo min saƙo, zaki zo ki kawo min wani maganan wani, wane ne mijin naki?
In renin hankali ke ji, nawa ya dama naki a shanye. In ɗanyen kai kike ji, nawa zan iya haɗiye naki in cinye su a banza. Don haka ki fita a harkar mijina, in kuma kina ganin baki san shi ba, zan sa ki gane shi.
Ke malama, da Allah dakata, a ƙofar gidanmu kika zo kika same ni fa, zaki min tijara, mijinki in banza, mijinki in wofi.
Naki wasa.
Wannan shine abin da ya faru.
Haba Maimuna, yanzu Abin naki har ya kai ki ɗauki ƙafa ki fita daga gidana ki je ki wannan ta'addancin, kina nema ki lahanta 'yar mutane.
Shi yasa na ce maka ko da wani lokaci mutum zai iya canja.
Akan me ta miki?
Wato abin da ya faru shekaran jiya ne wajen bayan ƙarfe 5 da wani abu. Sai na ga ta turo ma message. Wai ku haɗu a wani hotel ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni? Subhanallah.
Ke, kin san shi ne da kika tura masa sako?
Wallahi baiwar Allah, dan Allah kin sani?
A'a, ni dai na tura ma wani abokin aiki na text message.
To me ya kawo kika tura masa message?
To taro ne muke yi a wajen aikinmu duk shekara, to kuma sai aka canza wajen taron, to shine shi kuma baya gari, sai na tura masa message saboda na haddace number.
Ok, na gane maganar taron nan da kika yi ɗazu. Ok.
Shine aka canza hotel ɗin da ake taron, shi yasa na tura masa na sanar da shi.
Ya namban take?
070 3345 89.
Hukumullahi. Wallahi kaga harafi ɗaya tsakanin lambar da tawa, ita tawa 88, ita kuma 89. Shine abin da ya bambanta.
Ko ka san 21 ga watan 5 misalin ƙarfe 6 da 'yan mintuna text ya shigo wayanka?
Bari in duba, yallaɓai. Wallahi gashi yalla kaga saƙon. Amma ban gan shi ba wallahi, da yake an riga an buɗe. Haba Maimuna, me yasa zaki mun haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarfe nawa lokacin?
Ƙarfe 6 biyar da wani abu ne, biyar ga shida da arba'in. Yanzu ki ga saƙo a wayata amma ba za ki iya sanar da ni ba, ki ɗauki gaba ki ta gaggaya min baƙaƙen maganganu, ashe abin da ya faru kenan. Kuma ni baiwar Allah nan ban san ta ba. Amma Maimuna bai kyauta ba wallahi.
Ke, kin ce biki san wannan al'amarin ba. Ke kina neman haƙƙinki ne ko kuma kin yafe mata?
Gaskiya ina so a bi min haƙƙina saboda ta yi min illa.
Ke, abin da muke so da ke yanzu tun da wannan al'amari ya faru, kai za mu ba haƙuri, ke kuma zan tura ki bayan kanta har sai abin da bincike ya tabbatar mana. Daga nan za mu tura ki kotu domin a bi mata haƙƙinta. Don ƙa'idar mu duk wanda ya kawo mana kes irin wannan sai mun tabbatar da mun bi mara haƙƙinsa yanda doka ta ba da oda.
Yallaɓai, don Allah ba za a yi haka ba.
Baiwar Allah, da Allah ki haƙuri, ki haƙuri, ai kaga abin duk ya zo a cikin rashin sani, da Allah a kashe kes ɗin nan ana.
Magana a duba al'amari, ba ga inda ta yi mata illa ba? Ka san wannan zai iya hana wannan baiwar Allah aure ne?
Eh?
Don haka dole za mu tura ta bayan kanta. Idan aka gama bincike a kanta, za mu tura su kotu, abinda shari'a ta yanke shi za a yi mata.
Kin ga mai mana abin da kika ja mu. Yanzu abin har ya kai maka kotu, yallaɓai.
Ƙwarai kuwa. Alo, salamu alaikum. Yawa, zo ka tafi da sunan bakin kanta, ka rubuta statement, don wannan a gardamar ta dole sai an tura ta kotu.